Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Idan kana da wata buƙata da kai ta nema baka samu ba, ko kana cikin wani matsanancin damuwa, ka yi ta addu'a, ka yi addu'a amma baka samu ijaba ba, ko a'a kana fama da wata matsananciyar rashin lafiya, ka yi ta magani, ka je asibiti daban-daban, baka warke ba. To a cikin wannan bidiyo zan ba da sirrin wani aya daga cikin ayoyin Alƙur'ani wanda za ka samu mafita daga matsaloli na damuwa, za ka samu mafita daga rashin lafiya da kake fama da shi, za ka samu mafita daga dukkan damuwan da ka samu kanka a ciki. Ina son in ba da sirri ne na aya 62 a cikin Suratun Namli. Yadda ake yin wannan sirrin shine za ka tashi cikin dare in son samu ne, amma in daren ba zai yi ba za ka iya yi da yini. Amma in dare zai yi, in dare kamar irin a ce ukun ƙarshen dare, sulusin ƙarshe, tun daga ƙarfe 3, ƙarfe 4 kafin sallah. Idan ka tashi ka yi alwala, ka yi sallar nafila raka'a biyu da niyyar neman biyan buƙata. Bayan ka sallame, ka yi istighfari 100, salatin annabi 100, hailala 100. Sai ka fara zikirin wannan aya ɗin. Ayan kuwa ita ce, Amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshifu su'a. Amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshifu su'a. Wannan aya daidai inda aka ce wa yakshifu su'a, aya ta 62 a cikin suratul Naml, ita za ka yi rodinta. Za ka yi ƙafa 1200. Ana so in kana yi, ka nuna ma Allah damuwanka, in zai yi har ƙwalla ya riƙa fito ma a cikin idanuwanka. Idan har ƙwalla ya fito, to alama ta ce babba da ke nuni da Allah ta'ala ya biya ma buƙatanka. Za ka yi ta maimaita wannan aiki ɗin tsawon sati guda. Idan rashin lafiya ne, in Allah ya yarda za a samu mafita, za a samu waraka. In basussuka ne, za a samu mafita, za a samu waraka. Idan ko ka yi addu'a ne ba ka samu ijaba, in dai ka daure kai wannan aiki, za ka samu ijaba da yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan tana cikin ayoyi mujarrabai wanda in dai za a yi ta akan abin da ya shafi buƙata ce na damuwa, amma ka tabbatar da bukatan kana cikin damuwa ne. A nan za mu sa aya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin wasu daga cikin fa'idoji. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.